Modibba ya zo ya sanar da ni yaron ya ji sauƙi wallahi. Murmushi Idi dai tana zama a kan tabarmar kaba da ke tsakar gidan ta ce, "Modoji na, ina yini?" Amsawa umman ta tai, sannan ma Rabi ta gaida ita ta amsa tana tambayar ta Little Yusuf da ke kasancewar ta san dan Modibba ya taba da ke kasancewar ta san dan Modibba ya taɓa kawo sa. "Idi, sannunku da zuwa," cewar Boddiya tana musu murmushi. Yawa daga haka Idi ta ɗauke kanta daga kallonta. Murmushin ƙarfin hali Boddiya ta tana kallon Rabi ta ce, "Sannunku." Yauwa, Rabi ta amsa fuska a sake. Boddiya ci gaba da aikin ta tai. Suna zaune bayan modojin Idi ta kawo musu fura da nono suna sha su Modibba suka shigo. Sosai ta ga ya ƙara girma da wani kwarjini. Murmushi ɗauke a kan fuskarta ta tarbe su. Cikin mutunci suka gaisa da Modoji da ke ta kallon Yazid tana murmushi. "Your wife's mom," cewar Modibbo. Ƙasa ƙasa yana ɗan taɓa Yazid. Ƙasa Yazid ya da kansa dan sosai ya ji kunya ta kama shi. Shafa kansa ya a sakwane ya miƙe yana faɗin, "Zan zauna a mota." "Me yasa to?" cewar Yidi tana kallon sa, sai kuma ta rufe idanunta da sauri ganin modojin ta kalle ta. Fita Yazid ya yana shan shakar iskar rugar mai sanyi. Sun daɗe sosai, sun daɗe sosai, sun daɗe sosai don sai bayan la'asar sosai sannan suka shirin tafiya. Har Yidi ta zo soro su Modibba sun yi gaba ta ji Boddiya ta riƙo ta kamar wadda aka sa wa wuta. Ta yi saurin ƙwace hannunta tana mata wani kallo ta ce, "Me haka?" Cikin ƙarshen fillanci ta ce, "Ki yi haƙuri, dama cewa zan idan kuna buƙatar mai wanke-wanke a birni don Allah ina so kafin gabda ya dawo kuɗaɗen da ya ba mu sun ƙare suke ƙarewa suke yi saboda tsabar kafin gabda ya dawo kuɗaɗen da ya ba mu karewa suke yi saboda tsadar rayuwa. A gaskiya ba ma buƙatar mai aiki, ko ma muna buƙata wayayyu ake ɗauka yanzu, amma ga wannan kafin yayin naki ya sake zuwa." Ta ƙara shan maganar tana buɗe jakarta ta ciro 500 ta ba wa Baɗiya. Hannu biyu Baɗiya ta saka ta karɓa tana mata godiya. Ko amsawa Idi bata yi ba ta fice. Sai da ta shiga mota Yazid ya kalle ta ya ce, "Na ɗauka kwana zaki." Banza ta yi masa tana ajiye jakarta a kusa da shi. Shi ma bai ƙara ce mata komai ba sai kallon hanya da yake yi. Bayan sati 2 a sanyaye take kallon PT ɗin da ke hannunta wanda ke ɗauke da red mark biyu. Idan za ta tuna, 4 months kenan bata yi period ba, that means tana da ciki har na tsawon wata 4. Ta yaya za ta samu Yazid da wannan maganar? Ita gaskiya ba ta so ya ƙara zubar mata da ciki. San ba ta ji shigowarsa ban ɗaki ba sai ji ta ya rungume ta ta baya yana haɗa ta da jikinsa, kansa akan wuyanta cikin cool vest ɗinsa ya ce, "Na gaji da jira." Numfashi ta sauke tana juyawa su yi facing ɗin juna ta ce, Ina da ciki." Rukun da ya mata ya sassauta yana kallon fuskar ta ya ce, "Ciki? Ba kya shan maganin da na baki ne?" "Ina sha," ta faɗa tana sauke idanunta daga cikin nashi. "Dan Allah ka bar min ciki na wannan karan tun da bana amai." Sakin ta yana kallon fuskar ta ya ce, "Na ɗauka mun gama maganar nan tun a Ingila." Shiru ta bata ce komai ba. Fita yayi daga ban ɗakin, ɗauraya hannunta ta yi ta biyo bayansa. A zaune ta gan shi bakin gado ya dafa kansa. A bakin ƙofar toilet ɗin ta tsaya tana faɗin, "Shikenan, idan baka so ai sai a zubar." Ɗagowa yana kallon ta, sai kuma ya taso yana riƙo ta ya ce, "Akwai perfect time ɗin da zaki fara haihuwa, but not now, dan Allah." Hawaye ta ji sun cika idanunta cike da tausayin kanta da ɗan cikinta ta ce, "To." Numfashi ya sauke yana janyo ta jikinta. Yana janyo ta jikinsa yana jin yadda zuciyarta ke bugawa. Shafa bayan ta ya dinga yi a hankali. Idan ya fara tara yara yanzu tension zai hau kansa kamar yadda Abdul ya faɗa masa. Komai zai dagule masa idan ya lura, dan ya lura manyan celebrities ai sai da suka san inda suka taka sannan suka fara haihuwa, kuma karkari yara biyu. Amma ita Idi daga an taba ta sai ta fara ciki kamar wadda dama jira take. Tsaki yayi can kasan makoshin shi kafin ya ce, "Wata nawa cikin?" 4, ta faɗa a taƙaice. "Okay, zuwa next week za mu komai ai." Bata ce komai ba sai hawaye masu zafi da suka zubo mata. Ba za ta ƙara yarda ma ta yi ciki ba, za ta fara shan maganin da ya bata kawai. Tun daga ranar Idi ta rage walwala. Idan Rabi ta tambaye ta sai ta ce kan take ciwo, duk dare sai ta ci kuka. Bayan komawar su England ya kai ta asibiti aka yi abortion, sannan ya saka aka yi mata allurar planning na 5 years. Sati 2 ta ɗauka ba lafiya kafin ta warware. Duk wani sakewa da take a da duk ta daina gaba ɗaya. Yazid ɗin ma ta ji ya fice mata are har karatun nata. Kamar kullum yau ma tana zaune a bakin pool ɗin da ke gidan tana tunanin Yazid. Tana tunani Yazid ya karaso yana zama a gefen ta ya ce, "Na kasa gane kanki Ummu, makarantar ma kin daina zuwa. Bana so ya kai.
Ba na so ya kai inda ya kai in faɗa wa brother, tunda na ga yanzu ba jin magana ta kike ba. Wani banzan kallo ta yi wa Yazid kafin ta miƙe tsaye tana faɗin, "Ka faɗa masa I have a lot to tell him nima." Daga haka ta bar shi a wajen. Ya kai 10 minutes yana mamakin ta kafin ya bi bayanta da sauri. A zaune ya ganta a falo tana kallon TV. "Are you out of your mind? Wani irin zama kike so mu koma yi da ke a gidan nan? Ko bacci kin daina yi tare da ni? Kin canza gaba ɗaya. What is wrong with you?" Lumshe idanun da ta kafin ta buɗe su a kansa ta ce, "Ni ai ban ce maka komai ba Yazid, dan Allah ka daina min ihu a kaina." Cikin tsantsar mamaki yake kallon ta. Tashi dai ta bar shi a wajen tana nufar upstairs. Har gitsa gashin kansa yana zama a kujera cike da tsantsar takaici. Ga abin da Abdul yake faɗa masa amma ya kasa ganewa. Sai da ya fara son ta sannan za ta wani sauya lokaci ɗaya. Me yayi mata? Tun dawowarsa daga Najeriya ta koma haka. School ɗin ba da ta kwallafawa ta daina zuwa, ga ta nan dai baya gane kanta kwata-kwata. Idi kuwa tana komawa ɗaki ta kwanta akan gado. Ita auren ma ya fitar mata akai. Yara biyu tana ji tana gani, saboda me za ta zauna da wanda baya son haihuwa? Kullum kuma cikin nane mata yake. An ya ce ba za ta ɗau ciki ba. Bai bar ta iya shan magani ba, ya saka aka mata allurar planning tsawon 5 years. Kullum sai ta yi ciwo kai, ga irregular period da yawan zubar jini. Ba za ta zauna ya kashe ta ba, tana da abubuwa da take son cimmawa a rayuwarta. She is just 19 years. Kwanaki na ta shuɗewa. Tsakanin Yazid da Idi babu jituwa, dan shi ma ya hau sama sosai. Abdul kuma na ƙara famfasa shi yana ɗora shi akan hanya. Tun da Idi ta tashi ta ko kallonsa bata yi ba, ta shirya ta fice daga gidan. Bata daɗe da dawo bata daɗe bata dawo tana bata daɗe bata dawo tana nan yana nan inda ta bar shi. Har ta fara hawa matattakala ta ji ya ce, "Gidana ba gidan bariki ba ne da zaki fita lokacin da kike so kuma ki dawo a duk lokacin da kika ga dama. Na kusa barin sa ai." Daga haka ta wuce upstairs. Dama ita tun farko zuciyarta bata kwanta da Yazid ba, kuma yanzu ya fice mata a zuciya. Bata taba ganin mutum mara imaninsa ba. Ita ma ta cuci kanta nan son zama da shi. Yanzu kuwa zai yi bayani, ba za ta tafi haka nan ba, kuma dole sai ya sake ta. Kuma she must tarnish his reputation ɗin da yake ji da shi, tunda bai ji tsoron Allah ba. Ya yi tarnishing cikinta har sau biyu, kuma ya san tana cikin haɗari in dai ta ƙara zubar da ciki. Bathroom ta shige ta sakarwa kanta shower. Yazid na zaune misalin 12 na rana lawyer ɗinsa ya fara kiransa. Cike da mamaki yake kallon namba kafin ya ɗauka yana faɗin, "Hello." Shiru ya alamar yana sauraron ɗayan ɓangaren. Sosai zuciyarsa ta dinga bugawa, idanunsa suka sauya launi. Runsa idon sai lokacin da ya gama jin bayanin lauya, jefar da wayar yana tashi ya nufi upstairs. Lokacin Idi ta fito daga toilet. A fusace ya riko arm ɗinta da ƙarfi. Ƙara ta saki tana jin kamar zai karya ta. "What the heck are you trying, Ummi? What the heck are you trying, Ummi? Ba ki da hankali ne?" Ƙoƙarin ƙwace hannun da take yi, amma ya matse ta tsam sosai yadda za ta ci ciwo, don zuciyarsa wani zafi take yi sosai. Ture ta ya faɗi, shafa kansa yana huci. Idi kuwa tashi tsaye ta dan bata yi tunanin ko nan gaba za ta yi regretting abin da za ta yi gaba ta yi ba. Za ta gina kanta, ba ta buƙatar taimakon wani this time around. Ficewa Yazid ya yi daga ɗakin. Washe garin ranar Idi ta riga shi fita. Bata daɗe da fita ba aka kira shi. Tun saukowarsa daga mota zai shiga inda ake neman sa, press suka ta tsare shi. Kana ganin sa zaka san ransa a ɓace yake. Tambayoyi kawai ake an tayo masa, amma baya amsa ko ɗaya a ciki. A haka har ya shiga wajen Idi, wasu mutane guda biyu sai lawyers. Ko zama bai yi ba, ransa a matuƙar ɓace ya kalli Idi ya ce, "Da tun a gida kin ce min na sake ki kuma kina da buƙatar wani share na kuɗi na, da na yi hakan, ba sai kin ɓata lokacin ki ba kwata-kwata. Wata nawa kika yi a ƙasar nan har kika san da wannan dokar?" Banza ta masa. Hannunsa ya zura cikin aljihun wandon jikinsa yana jan dogon numfashi, zuciyarsa na raɗaɗi. Ya kalli lawyers ya ce, "Gaba ɗaya kuɗin it's 300 millions, right?" Kai lauya ya kaɗa masa alamar eh. Lauyan ta ne yayi gyara murya yana kallon Yazid ya ce, "Ka bi komai a sannu mana." Kai ya girgiza ya ce, "Ba zan yi mata musu ba, kuma she will surely regret it. Idan ma wani ne ya zuga ta, shikenan za a bata 50% na dukiyar." Papers aka bashi ya signing, sannan ya kalli Idi ya ce, "Na sake ki." Ko kiftawa bata yi ba, ta tsaya tana kallon sa, zuciyarta na bugawa. Shi ma nashi ɓangaren haka. S shaida ta faɗa tana Ta faɗa tana a hankali. Ta faɗa ta a hankali. Takarda ya ɗauka a wajen ya rubutu kaɗan har da autograph ya miƙa mata. Kasa karɓa ta sai ajiye mata da ya a wajen. Ko minti ɗaya bai ƙara ba ya fice yana jin wani ɗaci a zuciyarsa. Sai a lokacin Modibba ya faɗo mata, amma ta san shi ɗin mai fahimta ne, zai fahimce ta. Papers ɗin da ya yi signing aka bata. Anytime za ta je banki ta cire kuɗinta don yanzu tana da 50 million. Sallamar lauyan ta yi sannan ta tafi. Press ta gani kamar za su rufe ta saboda tambaya. Ko dagowa ba ta yi ba ballantana ta amsa musu. Ta shige mota ta bar su. Tunda ta shigo gidan take jin karar fashewar abubuwa daga sama. A daddare ta wuce upstairs. A buɗe ƙofar take. A buɗe ƙofar ɗakin take. Ko ina ya zama wani iri, ya faffasa duk abin da zai iya fashewa. Ko ina glass, hannunsa sai jini yake. Footsteps ɗinta ya ji yana huci, ya juyo yana kallon ta, zuciyarsa na tafarfasa. Nufota ya riko arms ɗinta yana jijjiga ta da ƙarfi ya ce, "Why?" Kallonsa kawai take tana hango tarin zafi a idanunsa. A hankali bata ce a hankali ta ce ya ce, "Why are you behaving like this? Are you asking me?" "Hmm," ya faɗa yana damƙe hannunta da ƙarfi. Shiru tai tana kallonsa. Sakinta ya koma ɗakin, ya koma bakin gado ya riƙe kansa da yake juyawa. Bata ce da komai ba ta juya. Da ido ya bi ta har ya ji ta sauka daga stairs. Da sauri ya biyo bayanta har ta kusa fita daga falon. Juyo ta jiyo muryarsa ya ce, "Za ki yi nadama idan kin ɗauka riba za ki ci." Bata ce komai ba ta fice. Some months later, Nigeria. Looks very classic. Mask ɗin da yake fuskarta sun yi fading tas. Fuskarta sai wani uban glowing take yi, haka ma skin ɗinta. Tana sanye da atamfa ɗinkin riga da skirt wanda ya bala'in yi mata kyau. Mayafinta a hannu, jakarta a makale a hammata irin ta zamani. Fuskar na a turbuɗe take kallon Modibbo da ya bakin ɗinta yana nazarin abin da ta ce masa. "Kar ka wani ɗauka da zafi, that is my ambition, I like it, kuma har na samu an ɗauke ni. Na faɗa maka ne don ka sani because you are like my father to me." Rabi da ta ƙura mata ido ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Amma wallahi Yidi, baki wa kanki adalci ba. All those months sai yanzu zaki zo inda yake. Me yayi zafi ba haka?" Da ɗaga mata hannu Yidi ta ce da sauri ta ce, "Point of correction, malama. Call me Aimana, not Yidi. Kuma da Modibba nake magana." Ato. Kallanta Yidi, kallanta Rabi kawai take tana tunanin anya ba asiri aka yi wa Yidi ba kuwa. Juyawa Modibba yana kallon da ya ce, "Ke da kanki kika nemi saki wajen Yazid kuma ya sake ki, sannan kika zauna a America baki dawo gida ba, kin daina karatu, kin shiga kamfanin yan tallace-tallace, har an miki interview an yi selecting ɗinki kin ci. Me kike tunani ne Yidi? Musulma ce ke, wannan sana'ar bata dace da ke ba kwata-kwata. Ki nutsu ki yi wa kanki karatu, ki natsu ki yi karatun ki yafi miki, kuma shine gatan ki har tsufanki. Wannan sana'ar da kike so lokaci gare ta, da kin fara tsufa za a samo sababbi. Me yasa kike son illata rayuwarki? Ni ban tilasta miki zama da Yazid ba, amma ina so ki ci gaba da karatunki." A shagwabe ta ce, "Me yasa kake fuck up ne? Ka waye mana, ni abin da nake so kenan gaskiya, kuma babu wani wanda ya isa ya ce ba zan ba wallahi." Ƙuri Modibba ya mata da idanu yana kallonta, gani yake kamar mafarki ne, amma tabbas ba mafarki ba ne. Ko a mafarki ma bai taɓa tunanin Yidi za ta yi hakan ba. "Yidi, ke ce da gaske?" Wani banzan kallo ta yi wa Rabi kafin ta ce, "A August ɗina ce." Juyawa ta yi ga Modibba da har yanzu idanunsa yake kanta, ko kiftawar arziki baya yi. "Jibi zan koma insha Allah." Daga haka ta nufi ƙofa. Kiran sunanta yayi, muryarsa har rawa take yi. Juyawa ta tana juyo tsayawa ta tana juyewa idanunta a kansa. Lokaci ɗaya kuma ta ɗauke tana faɗin, "Ina ji, na ɗauka a nan zaki zauna kafin ki tafi." Murmushi ta kaɗan ta ce, "A ai na kai 2 weeks a nan, ina gidan su Ruƙayya, don't worry." Daga haka ta fice. Da kan sai yana ji kamar ya farka daga baccin da yake yi. How can she stop so long? How can she stop it so slowly like this? How can she stop it slowly like this? Yidi dai ta riga da ya sani. Old fashioned lady.